الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a 4 ga watan Rajab, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu miladiya shekara ta 2020. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na al-ahkamu sultaniya wal wilayat diniya, littafin nan na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib al-Mawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da muke a shafi ko kuma babi na 8, inda muka ji bayani akan shugabanci wanda ake badawa game da shurafa'u ko asiyat ko auliya, waton zuri'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji bayani taryan-taryan game da cewa su wannan irin darajar da Allah ya ba su ta zama a cikin tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma a martaba daban-daban da irin manya-manyan mutane da aka samu a ciki, wanda Alƙur'ani ma ya tabbatar da darajar su ahli baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake nuna muna ahli sunna wal jama'a su ne suke darajanta iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda zai yi maka ƙarya ya ce a'a, ahli sunna ba su kula da ahlul baiti, ba gaskiya ba ne. Su suka san darajar ahlul baiti, amma dai su ahli sunna ba su keɓe wasu tsirarun mutane ba suka ce su ne ahlul baiti suka fitar da wasu. A fahimta ta ahli sunna, ahlul bait shine duka ‘ya'ya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ahlul bait ne. Matan annabi sallallahu alaihi wasallam su ma ahlul bait ne da nassi na alqur'ani. Bayan haka wannan Ali Ali da Ali Aqil da Ali Ali dukkansu su ma suna cikin dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ake kira ahlul bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a keɓance wasu ko da cikin ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, banda wani banda wani, ko kuma a keɓe wani banda shi, wannan ba shine karanta suwa ta musulunci ba, ba shine karanta suwa ta alƙur'ani ba, ba ita ce karanta suwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka ko a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lokacin khulafa'ur rashidun sun ba su darajar da suke da ita. Dan shi ne kuka ga malamai na addini suna babubbuka akan mahimmancin kula da wannan babban gidan da kiyaye zuri'arsu da kiyaye nasabarsu da ba da abubuwan da shari'a ta yi izini na a basu Irin fai'i da ganima wadda shari'a ta ce a basu. To don haka har ila yawmil qiyamati, idan aka tabbatar da wannan auliya ne ko kuma asiyad ne ko shurafa, za a ba su wannan. Sai dai mun ji karatunmu na satin da ya gabata, wasu suna ƙarya, suna jingina kansu da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba su da alaka ta kusa ko ta nesa da ma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ne kawai don fi wannan irin waɗanda suke ta ƙoƙarin su jingina kansu da cewa su jikoki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau mun ji magana daban-daban da manyan-manyan malamai irin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, da nan baya-baya irin su Sheikhana Usaimin da Sheikh Abdulaziz bin Baz, yadda ake gano suwaye Ahlul Baiti, suwane ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin akwai su har yanzu ko babu su? Muka ji malamai sun ce akwai su. To wannan kenan. To mun ji wannan shugabanci, yadda ake kula da shugabancinsu, wanda za a sa musu shugaba wanda idan ana son magana da su ko wani abu da ya shafe su, welfare nasu da hakkin da Allah ya ce a ba su, ta turu wannan shugaban za a bi. Muka ji cewa wannan shugabancin kala biyu ne. Akwai shugabanci wanda ya zama na gaba ɗai, akwai wanda yake keɓantacce. Mun yi bayani na keɓantacce. Yau za mu tashi sabon fasali wanda ke magana a kan shugabanci na wannan shurafa, a kuma a watan shugabanci na gaba ɗaya, ba khas ba. Wannan shine zai karatunmu a feji ko shafi na 139, shafi na 139 a fasali a can a ƙasa. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce: faslun. Wa amma an-niqaba al'amma fa umumuha an yuradda ilayhi fi an-niqabati alaihim ma'a ma qaddamna min huquqin nazari khamsatu ashiya. Yace wannan shugabanci na gaba ɗai na irin wannan shugaba wanda yake shugaba na shurafa shine bayan shi wannan shugaba zai kula da obligation da duties na wancan da aka faɗa baya guda 12. In ba ku manta ba, satin da ya gabata mun faɗi cewa cikin aikin shi shugaba na keɓantacce shine ya kiyaye nasabar su na ɗaya domin kada ta garwaya. Har wa yau ya kula da dangoginsu, wannan shine jikan wani, wannan shine jikan wani. Sannan na uku, ya kiyaye da waɗanda aka haifa, ya riƙa rikodin da waɗanda suka rasu daga cikinsu. Haka har wa yau ya riƙa kula da tarbiyyarsu da kula da akhlaq ɗinsu da halayensu, domin kada su shiga cikin wasu halaye wanda bai kamata a ce a jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wasu halaye waɗanda ba a gode masu. Na biyar muka ji cewa ya tsarkake su kada su shiga yin wasu sana'o'i wanda ba su kamace su ba. Da na shida aka ce ya kiyaye su daga yin hawan wasu zunubai, duk da cewa zunubi kowa ya yi shi laifi ne, amma ga wasu an fi ganin ya fi muni. Yanzu jama'a, duk wanda ya zama yana fasikanci aibi ne, kuma Allah zai kama shi, kuma abin zargi ne. Amma idan aka samu misali malami wanda yake ce ma mutane Allah ya ce, Allah ya ce kaza, Allah ya hana kaza, aka samu yana fasikanci, abin ya fi muni, ko ba haka ba? To shine ne yake cewa a kiyaye su da yin fasikanci wanda bai kamace su ba. Haka na bakwai muka ji cewa ya hana su da faifayewa, yin dictatorship, yin ƙarfa-ƙarfa akan saboda darajar su akan mutane. Na takwas muka je cewa ya taimake su wajen karɓo hakkinsu da Allah ya ce a basu, irin fai'i da ganima. Na tara muka je cewa har wa yau a cikin wannan Ya taimake su wajen raba ganiman nan ko a tsakaninsu. Na 10, muka ji cewa ya aurar da waɗanda ba su yi aure ba a cikin dukiyar da aka ba su. Muka ji na 11 cewa ya yi ƙoƙari kusakuran da suka yi wanda ba su kai ga haddi ba a riƙa yafe musu. Based on hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku ɗan kau da ido ga waɗanda suke da haiba idan mutum ya yi kuskure. Na 12, a aqilu zawil ko hadisi aqilu zawil hayati hafawatihim. Na 12, a kiyaye waƙafi, endowment wanda aka yi domin su. To waɗannan haƙoƙin, bayan waɗannan shi shugaba wanda yake na gaba ɗaya kula da wannan haƙoƙin guda 12, sannan ga wasu ƙarin wasu biyar. Malam ya ce na ɗai, alhukumu bainahum fi ma tanaza'u fihi, yayi hukunci tsakaninsu ga abin da suka yi rikici tsakaninsu. Idan akwai rikici su tsakanin shurafa'u ɗin kansu, ya zamo aiki ne na shugaba wannan wanda aka saka musu, ya zama ya shiga tsakani, ya yi sulhu, ya ga cewa an daidaita tsakaninsu ba tare da abin nan kula da wani gefe ba ko a cutatar da wani gefe. Na biyu, mala ya ce alwilayatu ala aitamihim fi ma malakuhu, ya saka waton wakili, waliyi akan marayunsu waɗanda kun san su wannan suna da dukiya wadda Allah ya ce a ba su. To nan sai ya zama ya kula da wanda zai kula da dukiyarsu, a sa musu auliya wanda za su kula da a dukiyoyinsu domin kada su halaka. Marayu in suna dukiya a yi sana'a da dukiyoyinsu, kada zakka ta canya dukiyoyinsu, a kula kada a ba su dukiyoyinsu. Wala tu'tu sufaha amwalahum. Allah madauki sarki yake cewa kada a ba waɗanda ba su shirya ba, waɗanda ba su da hankali dukiyoyinsu sai sun abin nan, sai sun girma. To duka wannan aiki ne na wannan shugaba ya kula da dukiyoyin marayu daga cikinsu. Wasalisu, na uku, iqamatul hududi alaihim fi maktakabuhu, tsai da hukuncin Allah, haddi ga abin da suka hau. Kun ga ashe dan mutum yana sharifi, yana jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ke nuna in ya hau wani abu wanda ya kamata a yi mashi haddi a ƙi mashi haddi ba. Mun faɗa ko satin da ya gabata, lokacin da aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wata mata 'yar babban gida ta yi sata, ana son a nemi ceto wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka azartar da hukunci a kanta. Annabi yake ce musu me? Law kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat lam qata'a Muhammadin yadaha. Da a kaddara Fatima mafi soyuwa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sata, wallahi da Annabi ya gutsure mata hannu. To kaga shi ya nuna cewa ko da jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya har wani abu na haddi za a yi mashi hukunci. Amma wancan magana da muka yi ta kwanan baya ta cewa aqilu zawil hay'ati atharatihim, ku yafe, ku kauda ido wanda yake da kwarjini, kusa tuɓa-tuɓai in yayi kuskure, ba komai ake cewa a tayar ba. Wannan ko ba wanda yake sharifi ba jama'a. Mun ba da misali, yanzu wanda yake da daraja, wanda yana ɗaukar nauyin scholarship na yara a unguwa, harkar da'awa duk aka tashi shine, harkar aiki na addini shine, sai can kuskure wanda ba akan rasa ba ya same shi. Ai irin wannan in akwai mutunci, irin wannan kuskuren za a yi ƙoƙari a rufe wannan kuskuren. Ƙila ma in wani abu ne a je a same shi, a tada dattijai na unguwa su je su yi mashi magana, wannan abin da ka hau ba haka ba ne. Amma wanda bai kai darajar shi ba fa, kai tsaye za a faɗa mashi gaskiya, kai malam, wannan magana da kai ba haka take ba. Kun gane? Yana da kyau mai haiba, mai kwarjini, yadda ake wa kowa mu'amala, in mutum yana da daraja ba haka ake wa wani mu'amala, ana mutunta masu daraja. Mun faɗi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faqihu.
Zaɓaɓɓun mutanen nan ko a lokacin jahiliya su ne zaɓaɓɓu, su ne masu daraja idan suka shiga musulunci, amma da sharaɗin ya zama sun nemi addini na abin nan, sun nemi ilimi na addini. To almuhim, to nan kun gani a wannan ya nuna cewa ko su shurafa'u suka yi laifi za a zartar da hukunci a kansu. Annabi ya yi kwatse, ya yi hani, ya ba da tsoratarwa akan irin abin da ya faru cikin al'ummar Yahudawa. Ya al'ummar Yahudawa suke? Shine idan sharifi, wani mai daraja ko wani ɗan babban gida ya yi wani abu daga cikinsu, sai a ƙyale shi. In wanda ba kowa ba, ba ɗan kowa ba, ba ɗan mai kuɗi ba, ɗan talaka ya yi wani abu na hukunci, sai a zartar da hukuncin Allah akan shi. To a musulunci ba wannan ba ne. Musulunci duk wanda ya hau haddi, duk wanda ya aiki na a yi mashi haddi, za a yi mashi haddi, ko ɗan waye. Mun ga abin da ya faru a Saudiya shekarun baya lokacin da wannan sarkin mai ci yanzu, wani ɗan gidan sarauta ya kashe wani. Suna rikici kawai, cacen baki kawai, ya ɗauki bindiga ya harbe shi. Dama sun saba can baya, waɗanda 'ya'yan sarauta da sun kashe mutum kawai nawa ne sai a ba da, kawai a ba da diya. Ko kuna so ko ba ku so, diya za a baku. In kun ga dama ku karɓa, in ba ku ga dama kada ku karɓa. Dan shi ne sai yasa ɗiyan sarautar sai mutum ya je ya shaye-shayen shi ya zo, idan ka kara mashi ya buge ka da mota. In kuna abin nan ka sayyata wata girlfriend ya harbe ka, irin wannan dai. To wannan da caca baki ta haɗa su kawai sai ɗaga bindiga ya harbe shi. Wannan malik ɗin, wannan sarki mai ci yanzu, aka yi shari'a tun daga ƙasa har aka ƙware shari'a ɗin, ka ce lalle kashe shi za a yi. Ayan sarauta ɗin aka taru aka yi ta roƙon iyalin wancan gidan don Allah su yi haƙuri su yafe, da kuka da komai. Suka ce wallahi a'a, lallai yadda ya kashe ɗan uwansu su ma haka za a kashe su, ba su komi da abin nan da diya. Kai har to the last chance, har za a sarkafe shi akan abin nan a kashe shi. Duka ba su ɗebe ɗan maha ba, suna zaton wa'ancan za su iya yafewa. A ƙarshe dai haka aka kashe shi, aka zartar da hukuncin Allah a kan shi na cewa me? Na cewa duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Wanda ita ce shari'a Allah, kuma ita ce mafi adalci. To kun ga yanzu tun sadda aka yi wannan hukuncin ba a sake samun wani case ba wanda is a abin nan rampant cases a Saudiya, 'yan sarauta su kashe mutum kuma ba a komai. To ba a sake samu ba. Dama Allah maɗaukakin sarki ya ce nakalan min Allah, deterrent, ya zamo deterrent, ya zama uquba daga Allah maɗaukakin sarki. Gobe duk wanda ya kashe wani za a kashe shi. Ba irin shari'ar mu ba ta Najeriya da irin kwamallo. Wani ke min tambaya kan wannan abin nan, abin da ya faru kwanan nan na wata da suka samu abin nan matsala da mijin ta kashe shi. Ana ta magana. Ita ni na mamakin ma malamai da suke wahal da kansu akan wannan matsala. Wai gaya muku shari'ar musulunci ce? Don me za ku wahal da kanku akan cewa wai musulunci ya ce a kashe ta ko ba a kashe ta ba? An kame wannan magana ce ba mu ko magana akan wannan magana ce. Ba magana ce ta abin nan ba. Higher Court ta Abuja ita ta yanke wannan hukunci, haka ne ko ba haka ba? Higher Court ta Abuja abin nan shari'a court ce? To don mi mutane za su kama matsama malamai na cewa hukunci wannan hukuncin yayi ko bai ba? In ka iya malami tun tashin harko ka ce shin hukuncin Allah ne an kai komi? To don haka kai baka san kwamallo ba, don haka ka mahidda kanka. Shi ne kawai. Kun gane ko jama'a? Yana da kyau tun tashin farko kafin a kai a yi ta wahala a jena a ce kaza kaza, ka fara gano shin background ɗin abin tun daga ina abin ya taso. Shi ke na ka hutar da kanka. Mun gane ita shari'a musulunci ga da take. Almuhim, idan Kowa ya yi abin da za a zartar mashi hukunci, za a zartar mashi hukunci da Musulunci. Yafiya, wannan yafiya ce ta masu me, masu jini. Amma duk da haka, idan akwai yafiya ta jini, kun ga bambancin shari'ar Musulunci da common law. Common law criminal cases, kai wanda aka kuntata ma, duk yadda kake son ka ɗaga ƙara, idan gwamnati, hukuma ba ta da interest, sai dai ka yi haƙuri. A Musulunci kuma, wanda yake da dama ta farko shine wanda aka cutata ma. Duk yadda shugaba ya so ko ya ƙi, kada an kashe ɗan uwanka ya ce ba abin nan, babu yadda zai yi, hukuncin Allah ne. Ɗan damar da gwamnatin Musulunci take da ita, idan aka yi kisa, ku waɗanda aka kashe ɗan uwanku kuka ce, "To, mu dai a ba mu diya, saboda ko an kashe shi yanzu duka biyu babu za a yi, amma kwamma a ba mu diya, kuɗin nan a sa a riƙa business da su, yaran wannan marayun da ya bari ana abin nan nasu." Kun gane? Wannan yayi ruwanku. Amma har wa yau hukuma ta Musulunci tana da damar, duk da cewa kun yafe, sai su ce, "Kun yafe ko? To ba mu kashe shi, amma za mu yi mai abin da ake ce ma ta'aziri, saboda zaman lafiya na nami public abin nan policy, public interest. Don haka ku dai kun yafe hakkin ku, to ku karɓi diya, amma mu za mu riƙe shi, za mu yi mashi mi, za mu yi mashi jan kunne." Jan kunne ne na iya yiwa a kai shi gidan yari shekara 2, yana iya yiwa alƙali yadda ya ga dama, da hukumar Musulunci ta ga dama ta ce a bulale shi. Kun gane ko jama'a ko? To amma ita hukuma ta Musulunci babu ruwanta da in kun ka ce kun yafe ba a kashewa, ba a kashe shi. Amma har yau tana da damar da aka bata ta me, ta abin da ake ce ma ta'aziri. To su kuma shi common law, bambancin common law, shi kuma sai ya je extreme. Shi yake da dama ta farko da dama ta ƙarshe idan aka kashe, idan criminal case ne, ko kai kana son a yi ko ba aka son a yi, gwamnati ita take da dama ta farko da ta ƙarshe. Kun gane bambanci na Musulunci da abin nan? To wannan kenan. To nan idan suka yi wani aiki wanda za a zartar musu hukunci, za a zartar musu hukunci. In gutsure hannunsu ne, za a gutsure. Idan fashi suka yi, alkali a yadda ya ba da verdict, yadda ya ba da judgment na cewa a yi musu kusa, idan dan fashi ya abin nan, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al ard. Idan waɗanda suke fashi ko wani aiki na corruption, kun gane, za a kai ma alƙali based on gravity na offense, shi zai faɗi yadda za a yi. Kun gane ko jama'a? To wannan hukunci ne na hukuma, wannan kan ƙasa aka wa hukunci ba ku ba. Nan kan shi alƙali zai ce, to wannan kashe su za a yi, ko wannan abin nan gutsura hannuwansu za a yi, ko wannan korarsu za a yi. Kun gane jama'a ko? Kwanan baya da muka yi karatu, mai bayanin, mai tambaya akan cewa shin wa'annan laifuffukan da ake yi, su wane kamata a kora? Yanzu dai muna da waɗanda suke tada ma mutane hankali kala-kala, ko ba haka ba? Muna da 'yan Boko Haram, muna da abin nan masu sata shanu, muna da masu sata mutane, ko ba haka ba? Haka ne? Akwai ɓarayin samame cikin kasuwa, akwai ɓarayi a cikin ofis. Kun gane? Duka waɗannan aya ta yi mi, duka ta rufe wannan hukunci nasu. To jama'a, yanzu ɓarawo nawa mun ka faɗa ciki? Ɓarayin mutane, eh, haka ne ko? Ɓarayin rayuwa, wanda suka kashe mutum gaba ɗaya babu gaira babu dalili, biyu ko? Ɓarayin shanu, ɓarayin kuɗi, kun gane ko? Ɓarayin biro, kun gane? To su ne aka yi cewa corruption ko? Kun gane? To yanzu cikin wannan hukunci da Allah ya faɗa, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi Fasada. Hukunci na farko an ka ce mi? An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin. Eh, sai mi? Aw yunfaw min al-ard. Mun ji guda huɗu. Wani bala'in sai ya zama cikin wa'annan gaba ɗaya, wani ya dagargaza al'umma. Jama'a, ku haɗi, ai ba haɗin suna wani aka yi ba, ‘yan ma haɗi ne, ‘yan Boko Haram an ka ce kawai su ne kuka tsoro, ko ba haka ba? Eh, babu wani mai ci sata shanu zai zo ya kama ku. Duk cikin wayannan guda huɗu da muka faɗa, wani bala'in shi ya zama bala'i? Barayin biro. Kun tabbatar da haka? Eh, saboda me? Eh, ni ina ganin barayin biro suke jawo duk wannan sauran guda huɗu. Haba, saboda me? Yi bayani. Wannan shine ra'ayina. Eh, in dai har mun yadda da cewa rashin adalci na waɗanda suke riƙe da biro shi ya haifar da matsala ta Boko Haram. Mun gane ko? Shi ya haifar da matsala ta ɓarayi na shanu, shi ya haifar da sata wadda ake yi ta ƙananan ɓarayi, shi ya haifar da ta 'yan fashi. To kenan waɗannan su ne suka fi kowa bala'i. To su ne malamai su suka ce me, kafin ma a kashe su, su ba a kashe su ɗaya za a yi ba, sai an tsire su kowa ya gani don ya zama deterrent, sannan a kashe su. Tsire su za a yi tukuna. Kun gane jama'a? Tsirewa za a yi, kowa ya ga wanda ya saci kaza, an tabbatar zuwa abin nan, ga abin da za a yi mashi. Ƙaramin ɓarawo wanda yake abin nan, shi already akwai hukuncin shi, wasariqu wasariqatu. Kun gane ko? Kun ji abin nan, in ya sake, autu qata aidihim min khilafin, in ya zama riƙaƙƙen kaso gumin ɓarawo irin anini, to shine za a yi auyun fominal ardi. Kun gane ko? Wannan anini bai kawo irin wannan ɓarayin biro ba. Kun gane? Kun ji biyu. Sai wa'anni. Eh? To su kuma misali wanda suka kashe mutane babu gaira babu dalili, saura wani hukunci shi ne wanda ya kashe wani a kashe shi. Kun gane ko? A kashe su. Wannan shine hukunci na Allah. Ina fata kun fahimta. Kun gane jama'a ko? Allah ya sa mu gane. Wani wanda wannan magana ba ta wa daɗi ba zai ta ce an ce abin nan. Kun gane ko? Ruwanka. Na'am. Eh?
Na ce to, kamar Najeriya kasan da ba hukuncin musulunci, wayannan Boko Haram ɗin za ka kama su ya za a yi?
Eh, mu muna magana akan hukunci na musulunci. Mun gane ko? Saboda kaga karatun musulunci ne muke. Amma abin da gwamnatin Najeriya za ta yi musu in ta kama su, wannan based on abin da shari'ar Najeriya ta tanada. Ka gane? Amma mu muna magana as far as Islamic perspective. Ka gane ko? Wujhatu nazar na musulunci yadda ake yin wannan. Amma na abin nan, kowace ƙasa tana yin hukunci based on abin da dokokinta suka tanada. Yana yiwa wata rana su yi daidai da na musulunci, yana yiwa wani lokaci kuma su saba mana musulunci, ko ba haka ba? Ehen, to don haka yanzu ina ganin da za a yi, ka samu, me yake da suna, alƙali zai maka interpreting ɗin yadda wannan hukunci insha Allah. Eh. Ta. Wa rabi'u, na huɗu cikin abubuwansu shine tazwijul ayama allati la yata'ayyanu awliya'uhunna aw qad ta'ayyanu fa adaluhunna. Kun gane ko? Yace na huɗu cikin aikin shi wannan shugaba shine ya aurar da al'ayama, shine mata waɗanda suka kai ma'isar waɗa, waɗanda suka kai a yi musu aure ba su samu maza ba, waɗanda ba su yi aure ba, su aka ce ma ayama. Mun gane ku? Ba wai koyangi ba kawai, saboda cikin shurafa'u babu koyangi. Kun gane? Saboda bauta, asulul abin nan bauta kafirci, su kuma auliya wannan shurafa ba kafirai ba ne.
To nan aurar da su waɗanda ba su da waliyai. Nan azul shine ƙiyawa, yaji. Mutum ya samu mata, mace ta samu miji, saboda wasu kalle-kalle sai uba ya ce ba a yi. Abubuwan da suke faruwa da yawa a cikin wannan zamani. Yarinya tun tana ƙarama, daidai lokacin da ya kamata a ce an yi mata aure, 16, 17, 18, 20, a ce sai ta yi boko. Ta kawo miji, ta ce tana abin nan, a ce a'a, ba ta gama makaranta ba, she is too young, haka ake cewa. Kuma in ka tambaya fa, wanda ke cewa she is too young, wannan matar shi fa a wannan shekarun ya auro ta. In zai faɗa maka tsakanin da Allah, mahaifiyar shi haka an kai mata aure da mahaifin shi. Wani zai ce ai lokaci ya canza. Eh, lokaci ya canza, tabbas ya canza. Yanzu yanzu ne ya kamata a wa maza aure da mata aure da sauri fiye da da. Saboda canzawar da lokacin ya yanzu bala'in ya fi yawa. A can da kwarto wanda yake son hidda mata a cikin gidan mijinta, wallahi sai ya wahala, sai da zufan goshi. Kun gane? Kuna karanta a cikin littafin Hausa ko? Sai dai ya ɗauki dutse ya jefa, in ta ga wani dutse, kila in miji na nan, ya yi ta jefa ɗaya, biyu, uku. Miji in bai gane ba ce wa ke muna jiba cikin ai yara ne. Kun gane? To amma yanzu a gaban mijinta ma sai a fitar da ita, a gaban mahaifinta sai a fitar da ita. A chatin take yi da ƙawarta, kana buɗa kana cewa ka gani, ta ɓatar da shi na tahi ka sanin waya. To yanzu ya kamata, don haka jama'a, wannan ƙiyawa ashe tun da akwai ta, wani a kama duba wasu considerations. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan wanda kuka yadda da addinin shi da halayen shi ya zo ma ƴarku yana neman aure, ku auren mashi. In ba ku auren mashi ba, za ta kasance musiba mai girma. Amma yanzu kowa abin da yake dubi a duba, ita mace za a ce a'a, bari ta yi gama, in yanzu yan mutu, wai in yan mutu, in yan mutu fa, ita ta ɗauka kawai miji shi zai fara mutuwa kafin ta. In ya mutu ya barta da 'ya'ya, ya za ta yi? Kun ji na ɗaya? Ko in ya sake ta, tun tashin farko ma ita ta shiga da niyyar sakinta za a yi. Wani irin abin ga tunani ne. Don haka jama'a, iyaye masu dan shi ne kake ganin da yawa ga yaran sun girma a gidaje suna gwadin girma da balaga da iyayensu. Wata mata ya wata girma, saboda the right time da ya kamata aka zo mata aure, a yi mata aure, an ƙi mata, an ce sai ta gama boko. Ta gama boko, waɗannan da suke hangenta yanzu ba ta ita suke ba, ta ƙannenta suke yi. Ƙila a lokacin ma wani kusan ɗan shekara 5 ya bata. To yanzu ‘ya'yan irin wadda take a shekarunta suke nema. Don haka jama'a, wannan ɓangare na neman na aurar da yare, lalle ya kamata duk wanda za ka aurar ma ‘yarka ka tabbatar da yana da mutunci, kamar da Annabi ya ce responsible mutum ne, yana iya riƙe ‘yarka. Wannan shine ƙa'ida ta aure. Yana iya riƙe ta, yana iya ciyar da ita. Wanda bai ma kamata ya aure in bai iya ci da ‘yarka. Dan sharaɗi na aure ya zama yana iya ɗauka auren. In dan shi ne malamai suka faɗa cewa akwai wanda aure wajibi ne gare shi, akwai wanda aure abin nan mustahabbi ne, mandubi ne, akwai wanda aure makaruhi ne ya aure, akwai wanda ma totally haramun ne ya aure. To irin wannan wanda bai iya ci da kokan shi balle mata shi, haramun ne ya aure, bai kamata ka ba ka ba. Amma sai kaga mutane ana magana a'a, ko kuma ana duba ƴaƴan abin nan mai kuɗi, bai kamata ba, kaza da sauransu. Musan Allah ke azurtawa ba. Kun gani? In yakunu fuqara, Allah ya ce yughnihimullahu min fadli. In har talaka ne, Allah zai azurta su daga cikin falalashi. Don haka jama'a, mu kula da wannan kuskuren da ake yi. Kowa ya ga bala'uka yanzu idan ka shiga makarantun ne, a tun kama da nursery school har zuwa ga abin da ya kai primary school, secondary school, university, za ka ga cewa duka 'ya'ya mata su suka fi yawa. To ya kamata kowa Ya kula da wannan abin, mu wa kan mu faɗa, mu yi tunanin cewa lalle abubuwan da muka hau na kujeran naƙi, na wasu tunani-tunani da muka ɗauka, wannan ba su kai mu gaci. Mu dawo mu bi karantarsuwa ta addinin mu da al'adarmu. To nan kun ga nan mala ya ce idan ya zama auliya ɗinsu suka hana su, sai shi wannan shugaban ya aurar da su. Wannan shi ya nuna muna kenan ashe idan uba ko wani waliyin mata ya ƙi aurar da ita, mata tana da dama, ya tana da dama ta je wajen shugaba ya aurar da ita. Haka ma waɗanda ba su da waliyi, kamar da malam ya faɗa, al'imamu waliyu man la waliya lah. Shugaba shine waliyin wadda ba ta da waliyi. To kenan ashe shugaba in miji ya zo, mace ta ka miji kuma responsible ne, kace ba ta aure, tana da damar ta kai. Amma mu kula, ba fa irin abubuwan da yaren zamani ke yi ba. Kun gane ko jama'a? Kawai su tafi su kawo wani from nowhere. Wani ma akwai wani case da muke treating wanda ta kawo ma uban, uban ya ce lalle sai dai bayan ran shi. Wannan ba ko musulmi ba ne, ba ko musulmi ba ne. Akwai wadda ta yi muna ƙarya, ta ce muna wani abin da musulmi ne, aka zo ka tara malamai aka yi mata aure, ashe shi wayo mata. Ba wai ma magana wai ba musulmi, pasto ne, pasto. To don haka lalle iyaye na da kyau su hana wanda suka ga lalle babu abin nan, based on consideration na addini, ba based on dukiya ba, ba based on gidanku ya fi gidansu ba, a'a, based on addini. Ta kawo wani kila baka ma san dai addinin shi ba, dan Annabi ya ce wanda kuka yadda da addinin shi, to kada ka yadda. In wajen sarki za ta, to ta je. In ta je wajen sarki, su ma sarakuna ya kula, ya kamata su bincika su ga wanda ta kawo shin wani irin mutum ne, saboda wani dalili mahaifinta ya ce ba abin nan. Mun gane? To wannan shi ya kamata. Ashe kenan sarki wanda a shugaba yana iya aurar da yarinya wadda ba ta da waliyi, ko kuma wadda waliyinta ya ƙi aurar da ita babu dalili.